Na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban hukumar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce hare-haren Isra'ila a Rafa da ke kudancin Gaza ya tilasta wa mutane sama da 800,000 barin mahallansu. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gazar, sojojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan Hamas sama da 70 cikin kwana guda. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Katsina Barista Ibrahim Shehu Shema ya bayyana dalilin sa na komawa jam'iyyar APC mai mulki.
Najeriya ta shiga wani yanayi. Kuma yanayin nan, tsakani da Allah, in muna son mu gaya mu kanmu gaskiya kuma sa tsoron Allah ciki, sai duk wanda yake nufin Najeriya da alheri da jihar Katsina da alheri ya zo ya ba da gudunmawa a cici Najeriya abin take ciki.
To muna kuma tahe da filin amsoshin takardunku, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Shugaban hukumar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce hare-haren Isra'ila a Rafa da ke kudancin Gaza ya tilasta wa mutane sama da 800,000 barin mahallansu. Philippe Lazzarini ya ce mutanen na tserewa ne duk da babu wata hanyar tsira da za su iya amfani da ita wajen guduwa, yayin da suke kuma komawa yankin da ke da ƙarancin ruwan sha da tsaftar muhalli. Sojojin Isra'ila sun ce sun sake gano gawar wani ɗaya daga cikin waɗanda Hamas ya garkuwa da su a Gaza. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gaza, sojojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan Hamas sama da 70 cikin kwana guda. Rahotanni na cewa akalla farar hula 15 ne aka kashe tare da jikkata gwammai a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya, adadin da ba a tantance ba. A cikin wannan makon dai Isra'ila ta zafafa hare-haren da take kai wa sansanin.
The fighting raging in the Jabalia refugee camp for the past several days.
Wakilin BBC kenan yake cewa a cikin 'yan kwanakin nan ana tafka kazamin fada a sansanin na Jabaliya fiye da wanda aka yi a arewacin Gaza. A baya dai Isra'ila ta sha bayyana cewa ta kammala samamenta na Jabaliya, hakan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da rikici a Rafa da ke kudancin Gazar. To yayin da ya rage mako 2 a yi babban zaɓe a Afirka ta Kudu, tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya ƙaddamar da manufofin sabuwar jam'iyyarsa. Jam'iyyar MK ta yi alkawalin samar da miliyoyin ayyukan yi ga matasa. Babu dai tabbacin ko sunan Mr. Jacob zai fito cikin takardar kaɗa ƙuri'a saboda manyan laifukan da aka taɓa samun shi da su. Zaben na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsin tattalin arziki da rashin aikin yi ga matasa. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan ƙasar Iran wadda ta samu kyautar zaman lafiya ta Nobel, Nargis Muhammad, na fuskantar wata sabuwar tuhuma bayan da ta zargi jami'an tsaro da yin lalata da fursunoni mata. Iyalanta sun ce za a fara shari'ar a gobe Lahadi. A watan da ya gabata ta aiki da wani saƙon murya ga magoya bayanta daga gidan yarin da take da ke Tehran, inda ta Allah wadai da abin da ake aikatawa ga fursunoni mata.
Despite having spent 12 years of her life in jail,
Wakilin BBC ya ce duk da tsawon shekara 12 da ta kwashe a gidan yarin, Nargis Muhammad bata shakkar bayyana ra'ayinta. Ya gwagwarmayar ta sha nuna adawa da matakin gwamnatin ƙasar na tilastawa mata rufe kansu. Babban abokin shugaban 'yan adawa na Rasha marigayi Alexei Navalny ya ce ba zai taɓa daina adawa da shugaba Vladimir Putin ba, duk da harin da aka kai masa a watan Maris. A yayin harin da aka kai masa a Lithuania, shugaban ma'aikatan na Mr. Navalny ya ce an karya masa hannu. Ya kuma ce ya yi amanar hakan wani saƙo ne Mr. Putin ya aika masa da ke nuna za a iya cin masa a duk inda yake. Mr. Volkov ya bayyana mutuwar Navalny da wani babban tabo, sai dai ya shaida wa BBC cewa mutuwar tasa ba za ta tafi a haka ba.
He asked us to never give up and to
Ya ce ya umarce mu da kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen cin galabar Putin tare da samar da kyakkyawan yanayi a Rasha. Ya kuma zargi shugaba Putin da kashe dubun dubatar mutane da suka hada da 'yan adawa da kuma 'yan Ukraine. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.